Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Tanimu Auwalu Umar mai Tamim Tech Tube. A yau za mu nuna muku mahimmancin yi wa waya update, saboda za ka ga wani sa'in wata wayar kana son kai wani abu da ita taƙi, ko ka ga tana ba misbehave, ma'ana kana sa ta tama abu tana ƙin yi, ko kana so kai abu a lokacin da kake son ka yi ba zai ba, ko kuma kana son kai installation ɗin wani application ka ga yana ƙin yi, ko kuma wanda yake kai ka ga ya ƙi aiki. Kamar misali, musamman masu yin kallo a cikin waya, za ku ga wani sa'in kun buɗe fim ya ƙi buɗuwa, ko kuma kana chatting ka ga wani sa'in WhatsApp ɗinka ya ƙi ma notification, ko kuma wayar dai ka ga dai ba kamar yadda ka santa ba. To shi update amfanin shi shine yana gyara waya sosai, yana mai da ita a zamanin da ake ciki. Saboda akwai application ɗin da duk wata ake musu update, to yana da kyau kai ma ka je kai update. To shi kansa injin wayar idan kana update tana dawowa sabuwa da daidai wacce aka sa a yanzu. To abin da zai faru shine, yadda ake update ɗin waya shine zaka zo ka shiga cikin setting. Idan ka shiga cikin setting ɗin wayarka, to zaka ganta ya buɗe ma kamar haka. Zaka ga irin su wireless and network, zaka ga device connection, zaka ga irin su home screen and wallpaper, zaka ga irin su display, sound, notification, application, battery, storage, digital balance, security and privacy, smart assistance, account, Google system. To wani a cikin wannan list ɗin zaka ga an sa update, to sai ka danna shi. Idan kuma baka gan shi a cikin list ɗinka ba, kamar mu masu amfani da Huawei, sai ka zo ka shiga cikin system. Idan ka shiga system, kafin ma mu shiga cikin system, bari ku ga abin da aka ce: system navigation, software update, about phone, language. To idan dai baka ga update a cikin nan ba, to ƙila yana saman sa. In kuma baka gan shi a sama ba, to yana cikin nan. Gashi nan, in ka karanta turancin zaka ga an sa system update, about phone, language and the import. Shi system update ɗin abin da yake nufi shine zai updating ɗin wayarka da yaren wayarka da abubuwan da aka shigar na wayarka. Wannan abu ne mai matuƙar amfani ga duk wanda yake amfani da Android. Ya kamata ya iya update ɗin wayarsa, domin za ku ga akwai irin su iPhone, su Samsung, su Huawei, to su suna buƙatar update akai-akai. To haka kuma masu amfani da irin su Tecno, su Gionee da sauran irin wayoyi namu dai, to yana da kyau su ma ku dinga shiga kuna update. Kowane Android program yana buƙatar update a duk wata. Za ka iya tsara ma duk sati ma kai wayarka update. Duk abin da ya shigo a satin ya zamanto kana da shi. To yanzu abin da zai faru shine, bari mu shiga ku ga yadda ake update. Idan ka shiga about phone, software update, system navigation, ga su nan dai duk gaba ɗaya gashi nan an su koma. To abin da zai faru shine sai ka zo ka buɗe system update. Amma ka tabbata kana da cajin da ya kai kamar 60% ko 70% domin ya ishe ka. Sannan kuma ka tabbata gun da kake yana da network. Idan ka buɗe shi kamar haka, zaka ga ya sa "Your system is up to date, current version", zaka ga 9.1.0.353, zaka ga ya rubuta ma. To sai ka ce check update. Za mu yi checking ɗin update. Za ku ga wani abu yana zagaya, kowanne da irin style ɗin shi da yanayin yadda yake update. To za ka ga ya sa your version 9.1. Yawwa, wannan haka shine ake checking ɗin update. To idan yana buƙatar dole ya update zai nuna ma. To yanzu dai gaba ɗaya yanzu dai na ɗora 9.1 ɗina. Yawwa, sai ka zo nan sai ka danna. Za ka iya canjin lock. This update improve system which Android patches. Yawwa, gashi nan, security integrate Android security patches released in October 2020 for improved system security. For more information on security of Huawei EMUI system update, please the official Huawei website consider. To za ka iya bin su ta nan domin kai update. To wannan shine yadda ake yin update da matakan nan wajen checking ɗin shi ne da matakan da ake bi a yi update. Saboda waya za ka ga wani sa'in tana ta ma misbehave, ka rasa menene. To ga hanyoyin da ake bi Domin a yi update ɗin waya. Idan dai tana buƙatar waya ne, da yake na ban daɗe da yi ba, gashi nan ni ta ba ta buƙatar in mata wani update. Yawwa, tunda na riga na yi update kwanan nan. To amma da a ce tana buƙatar update, a gun da na sa checking update, to za ta nuna min dolen dole sai na mata update. Wannan shine gun da ake bi a yi update. Kowa ya je ya duba wayarsa idan tana buƙatar a mata update, saboda za ka iya losing wasu abubuwan da ake fitarwa ko kuma wanda suke kai sun yi expire baka sani ba. Wannan shine. Kar ku manta, idan yau kuka shigo wannan channel na Tamim Tech Tube, ku dinga danna mana subscribe, kuna danna ƙararrawa in dai kai sabo ne. Sannan kuma idan kai tsoho ne a subscriber, abin da muke buƙata kai mana like ko kai mana sharing into group ɗin WhatsApp ko Facebook. Mun gode. Kar ku manta, Tamim Tech Tube za ta dinga kawo muku abubuwa na technology kamar irin su logo, video editing da internet facilities. Mun gode.